Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Sabon rikici ya kunno kai a cikin ƙungiyar Wahabiyya Salafiyya Izala akan dai taƙaddama ga Dr. Idris Dutsen Tanshi game da zargin da ake yi na ya yi sakin baki, ya yi rashin ladabi da sakin baki ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda yanzu magana ta koma cacar baki da cilla juna magana a tsakaninsu, shi Dr. Idris Dutsen Tanshi da wasu ƙungiyoyin Izala da suke a garin Kano game da wannan lamari. Yanzu rikici ya koma a tsakaninsu, yanzu wannan ya gaya wannan magana, wannan ya gaya ma wannan magana. A yanzu haka an shirya za a yi zama na musamman, wata lakca na musamman da za aka ware za a yi na ƙara maiwa Dr. Idris Dutsen Tanshi martani, inda sun yi masa wata magana, sun cilla masa magana bai ji daɗi ba, ya wurga masa, sun ƙara wurga masa, yanzu ya dawo musu da amsa. Yanzu za a zama na musamman. Yanzu in Allah ya yarda ku biyo mu a wannan tasha ta Tazkiya TV, za mu sa muku irin martanin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya mayar da irin maganganun da wasu daga cikin maganganun da su suka yi duk a ciki in Allah ya yarda. Gaskiya dai ɗaya ce, bayan ita sai ɓata. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. A ji dai wannan yacca abubuwan suke kasancewa a yanzu gashi nan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaikum ya musulmi. Min babil mushakala, Malam Kabiru Hayaƙi Fidda na Kogo ya yi wata magana ya kira ta da cewan tsokaci. To tunda ya kira ta tsokaci, ni ma barin kira abin da zan faɗa tsokaci, wato min babil mushakala. Ya yi tsokaci akan magana ta. To yana daga cikin babi na adalci, ni ma tsokacin da dan yi in sa muryansa ɗaya bayan ɗaya na yi tsokaci a kayi. Kuma albishirin da nake yi wa shi Malam Kabiru Hayaƙi Fidda na Kogo, ya buɗe ƙofa. Wannan ƙofa kuma da ya buɗe ta tana hannunsa. In ya ga dama ya rufe ta, in ya ga dama ya bar ta a buɗe. Shi ya buɗe ta. To alhamdulillahi, tunda ya buɗe to mun shigo. Wannan ya rage nasa ko ya rufe ko kar ya rufe. Amma kamar yadda na faɗa a babi na adalci, zan sa maganarsa ɗaya bayan ɗaya da kuma yi tsokaci a kanta. Bari ku ji ta, ga sunan.
Auzu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa wala. Wa ba'du, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda sanarwa ta fita jiya a wannan shafi namu cewa insha Allah ta'ala gobe akwai tsokaci da martani da muka nufaci mu yi dangane da wasu maganganu da Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya yi su a jawabansa na jiya a masallacin Juma'a, wanda mun nufaci mu yi wannan martani ne domin ba da wasu amsoshi da kuma yaye labule da duhu dangane da maganganun da shi Dr. Idris ya yi. Da dama daga cikin 'yan uwana san ba san me ya faru ba. Zan ɗan yi wannan takaitaccen bidiyo insha Allah ta'ala cikin 'yan mintuna waɗanda ba za su wuce minti 5 ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa ya san dambarwar da ta taso dangane da jawaban da shi Dr. Idris ya yi, wanda suka janyo cece kuce da maganganu mabambanta a wannan ƙasa tamu, wanda da dama daga cikin 'yan uwa kowa ya faɗi abin da yake ganin shine daidai, wanda ƙarƙashin Lajnat Du'atu Sunna da take nan Kano aka shirya zama na musamman, aka tattauna dangane da yadda ya kamata a kalli lamarin, sannan kuma wace matsaya ce ta daidai a tsakani, wanda alhamdulillahi Bacin dogon tattaunawa, wanda ita wannan lajina ɗin kusan dukkanin abin da muke na da'awa muna gudanar da shi ne ƙarƙashin ita wannan lajina ɗin, wanda Associate Professor Sheikh Muhammad Muslim Ibrahim yake jagoranta, wanda kusan dukkanin malamai da suke nan Kano kaso 90 suna cikin wannan ƙungiya ko wannan kwamiti na Lajnatu Du'atu Sunna. To a bayan abubuwan da shi dokta ya faɗa, an zo an cimma matsaya akan za a yi lakca domin a yi bayani dangane da abin da ya faru, wanda ƙarshe aka ce da ni Kabir Bashir da Sheikh Shehu Mansur Dala da kuma Dr. Ali Yunus mu je mu gabatar da wannan lakca, ga kuma matsayar da aka cimma. Wanda alhamdulillahi mun je wannan waje mun yi jawabai. Yana da kyau 'yan uwa saboda su alƙalanci, don Allah su nemi wannan lakca da aka gabatar domin su ji ta daga farko har zuwa ƙarshe. Mun faɗi matsayinmu guda uku. Matsaya ta ɗaya, wanda na yi jawabai a kai, kan cewa dukkanin waɗanda suka kwatanta maganganun shi Dr. Idris da cewa daidai suke da abin da Abdul Jabbari ya faɗa, daidai suke, zagin annabi ne, cin mutuncin annabi ne, muka ce waɗannan azzalumai ne kuma zalunci suka yi, domin ba za a taɓa haɗa tsakanin jawaban shi Dr. Idris da kuma magana ta shi Abdul Jabbar ba. Muka yi bayani kan cewa maganar da shi Dr. Idris ya faɗa tana kan Ƙur'ani da hadisi, cewa taimako ana neman sa ne a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma a gefe guda muka yi bayani kan cewa usulubin da ya bi wajen isar da wannan saƙon ba ma goyon baya, ba ma tare da shi.
To jama'a, kun ji bayanai da tsokaci wadda ya fara gabatarwa a kan ƙungiyarsu ta Lajana, wato Lajanatu Du'at da take Kano. Ya ce kusan malaman Kano 90% suna cikin wannan ƙungiyar. Ita ce ta yi zama cewa ya kamata wannan matsala da ta taso su tattauna a kai kuma su ɗauki matsaya. Ya ce kuma an naɗa su da shi da Sheikh Mansur da shi kansa Malam Kabir ɗin da kuma wadda ya ambata cewa suna su je su gabatar da wannan muhadara, wadda kuma ce sun samu matsaya kamar guda uku. Na ɗaya daga ciki shine cewan bayanan da aka yi aka haɗa magana ta da ta Abdul Jabbar, cewa wannan zalunci ne, bai dace a haɗa magana ta da ta Abdul Jabbar, wadda ya haka ya zalunci. Ya ce sun daidaita akan wannan. Abu na biyu kuma shine abin da ya shafi maganar su Baffa Hotoro, wadda cewan duk wani musulmi in ya ji wannan magana ransa ba zai yi daɗi ba. Sa'annan kuma sun goyi baya duk wani mataki da gwamnatin Kano za ta ɗauka, ta ɗauka a kansu. Sa'annan abu na uku shine cewan sun yadda cewa istigasa ko kuma isti'ana, neman taimako, ba a neman sa ga kowa sai ga Allah. A taƙaice dai abin da na faɗa abu ne wanda ke Ƙur'ani da hadisi sun tabbatar da shi, amma usulubin da na amfani da shi shine ba sa goyon baya, ba su yadda da shi ba. To na farko nan akwai tsokacin da dan yi. Bari mu fara da nasu maganar da kai cewan wadda ya haɗa magana ta da ta Abdul Jabbar cewan zalunci ne. Eh, wannan haka take. Wadda ya daidaita magana ta da abin da Abdul Jabbar ya faɗa, wannan zalunci ne. Wannan abin da kuka faɗa haka yake. Domin Abdul Jabbar kowa ya san maganganun da ya yi, babu su a Ƙur'ani, babu su a hadisi. To amma nan ta'alikin da zan yi, wannan magana da kuka faɗe ta, shin wani lokaci ya kamata ku yi ta? Kun yi ta a lokacin da ya dace? Kun fito duniya kun gaya mata, ko sai bayan wutan tukunna ta ci ta ci bayan ta lafa kuka zo kai wannan magana? Tambaya na ɗaya kenan da muke so mu yi maka, Malam Kabiru. Wannan magana me yasa a lokacin da su 'yan ɗariƙo suka taso suka yi ca, suka zuga gwamnatin Bauchi, suke ma zuga gwamnatin Kano cewa ta ɗauki mataki a kanmu saboda maganar da na faɗa ko maganar su wannan su Baffa Hotoro suka faɗa cewa ta yi daidai ta Abdul, shin kun fito kun yi wannan magana a wannan lokacin? A lokacin da waɗansu malaman suka taso daga wasu jihohi har suka zo nan Bauchi don su tunkari wannan magana, daga cikin ƙungiyar kuwa ya ɗaya ya zo shi?
Abin tambaya kenan, gaya mun ɗaya tak wanda ya zo shi. Kai ba ma ya zo ba, a nan Kanon kun fito kun yi magana cewa wannan magana ba adalci ba ne, zalunci ne a haɗa maganar Dr. Idris da ta Abdul Jabbar. Kun yi wannan magana? In ce sai da bayan wuta ta cinye tukunna, an zuba mata ruwa, sannan kuka fito kuka yi wannan zama na ku ƙungiyar ku. Ɗaya kenan. Abu na biyu da kace ba ku goyon bayan usulubi na, to da wace ku goyi bayan usulubi na? Wace ku goyi baya? Ku duk irin maganganu da kuke gabatarwa a wajen karatuttukan ku, cewa kuna neman ni sai na goyi bayan usulubin ku tukunna kafin usulubin ku ya zama daidai. In na yi muku haka, na yi muku adalci? A ce duk usulubin da kai ke amfani da shi, Malam Kabiru, wajen karantarwanka ko wajen fatawanka, lalle ne sai na ba da goyon baya? Wannan kenan. Abu na biyu kuma, a wannan lokacin da wannan matsala ta taso, wannan maganan ita ce ake bukatan, a ainihin matsalan ita ce abin matsalan tana bukatan wannan magana din. Su dama yan ɗariƙu akan me suka yi magana su? Ai su ma usulubin ne suka ce usulubin ba daidai ba ne, na yi su'ul adabi, na yi mummunan magana. Me bambancin maganan naku da tasu? A lokacin kuma su suna so su yi amfani da wannan usulubin ne su ma a cutar da mu. Su suka fito suka yi nasu, kuma yanzu ka fito kuma kun yi irin naku. Me bambancin da naku da nasu? Tambaya nake, me bambancin da naku da nasu? Ai su ma ba wanda ya fito karara ya fito ya ce abin da na faɗa ba daidai ba ne. Duk kaucewa suke, duk su ma sun kaucewa magana, sai dai su yi koma kan can usulubi su ce an yi su'ul adab ko an yi zagi. Me bambancin maganan ku da tasu tsakani da Allah? Na tambayan kamalan Kabiru, ka ba mu amsa. Ita lajana taku ta du'atu sunna din, ko ita ta ba mu amsa, ko kai ka ba mu amsa a madadinta. Sannan kuma abu na uku da kace kun daidaita, cewa duk wani masoyin manzon Allah in ya ji maganan waɗancan yara sai hankalinsa ya tashi. Me ya tashi hankali a ciki? Me suka faɗa wanda ya saba ma shari'a? Da suka ce manzon Allah bai da rabo a haƙƙin Allah, bai da rabo a roƙe shi, bai da rabo a nemi agajinsa gaba ɗaya, laisa laka min al'amri shay'un, suka kawo wannan aya suka ƙarfafa ta. Me abin tashin hankali a ciki? Har da kuka ce kun goyi baya duk matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka a kansu. Kace duk mataki aka ka faɗa, duk mataki. Ka gan duk matakin nan ne, in kisa ne fa ya shiga, in ɗauri ne ya shiga, in rufe wajajen ibadansu ya shiga, komai fa ya kace duka ce duk mataki. Kun yi adalci cewa duk matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka a kansu don sun ƙarfafa tauhidi, ita lajnatu du'atis sunna abin da ta ɗau wannan mataki ɗauka daidai ne? Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga mutumin tsakanin dan mumini da mumini, musulmi da musulmi? Musulmi yana ba da dan uwansa ana cutar da shi ne? Musulmi yana tabar da dan uwansa musulmi? Kamar wani kun tabatar da su ne ba, kamar kun fa bayar da su ne fa a ƙungiyar kun bayar da su ne fa cewa kun yarda duk abin da gwamnatin Kano ta ɗauka kansu. Abin da kuka yi kenan. Da wannan dalili ne ma a can cikin magana na da kake cewa wai na ce muku fajirai, na ce muku fasikai, har kake cewa wai na tsine mu, na ba irin tsinuwan da ban maka ba. Zan zo kan wannan magana. Shin ba fajirci ba ne, ba fasikanci ba ne ka bayar da dan uwanka musulmi a cutar da shi? Me fajirci? Me fasikanci? Alfusuqu wal khuruj an ta'a. Manzala ce kai abu ka ki, ko ya ce ka bari ka ki bari. Manzala ya hana bayar da musulmi a cutar da shi. Amma kuka ce kun yadda kugiyance duk matakin da ba kuma istisna ba, kuka ce duk matakin da gwamnati za ta ɗauka a kansu. Kuka ce duk mataki da lafazin kaka ka faɗa kowa ya ji. Kun yi musu adalci? Kun mana adalci? A wannan zuruf ɗin da muke cikin su suna buƙatar irin wannan magana taku? Ba kun ƙarfafa ma yan bidi'a gindi ba ne a irin matakin da suke son gwamnati ta ɗauka? Kun ƙarfafa musu gwiwa a cewa kuma a matsayin kuna da suna kuna goyon bayan wannan magana tasu? To bari mu je maganan ka ta gaba, bari mu je maganan ka ta gaba, bari mu je. Jama'a ku saurare mu ku ji. Bari mu je maganan ka ta gaba.
Daga cikin su ma har rubutu ya zo yi daga baya yana batun akan batun a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taimaka ko za a nemi taimakon sa, yana rubuta aya ta da ufat talibu wal matlub.
Wanda waɗannan abubuwa da suka yi, muka ce babu shakka sauka ne daga layi. Shi Malam Idris idan ya yi bayani ne ya koro zance, ya zo ya zauna ika wannan magana ita, wanda kuma su suka zo suka zauna suka yi tilka'iyyar ne, abu ne suka zauna da wannan manufa, kamar ma musifa ce suke nema cewa ga shi ba ma shi ba, su ma sun zauna sun faɗa, sun nanata, sun yi kaza, sun yi kaza. Muka ce wannan ba ma tare da su, ko muna goyon bayan dukkanin hukunci da gwamnati za ta ɗauka a kansu, muna goyon baya. Bayan nan jiya shi Malam Idris ya ɗauko waɗannan maganganu ya zo, babu irin tsinuwar da ni bai mun ba. Dukkanin wanda yake so ya adalci ije saurari huɗubar tasa. Ya tsine mun, ya ce.
To, nan Malam Kabiru, ka yi min ƙarya, ka ce wai ba irin tsinuwar da ban maka ba. To alhamdulillah, wannan huɗuba tawa tana wurin jama'a. Ni ko sau ɗaya ban tsine maka ba. Kalma ta Allah wadai da na ce Allah wadai da abin da ka yi, wannan ba kalma ce ta tsinuwa ba. Kaga wannan ƙarya kai mini. Ni na san me matsayin ahli sunna akan takfir ko la'anil mu'ayyan. Na san aqida ahli sunna akai, na san matsayin su kafirta mu'ayyani ko la'anin mu'ayyani. Da haka duk magana na ba inda na tsine maka, amma yanzu gashi ka mun ƙarya, ka ce ba irin tsinuwan da ban maka ba. Kaga wannan ƙarya kai mini. Ni na san matsayin ahli sunna, aqida su akan takfir ko la'an mu'ayyan, na san matsayin su. Sai sa ba dan keta wannan matsayin ba. Ni ban la'anne ka ba, ban tsine maka ba. Kaga kai mun ƙarya, ka kai mun ƙarya, ka nemi gafaran Allah. Ni ban tsine maka ba. Duk cikin magana na ba inda nace Allah ya tsine wa Kabiru haƙifi da na kogo, babu ko ɗaya. Ka ƙarya kai mini. Sannan ka ga maganar da ka faɗa cewa kuna goyon bayan duk matakin da gwamnatin Kano za ta ɗauka akan su Baffa Hotoro, kaga da bakin ka tabbatar. Kuma na rashin adalci ne a ɗauki mataki akan su me da suka tabbatar da tauhidi, suka tabbatar da aƙida, suka ce manzo Allah bai da rabo a haƙƙin Allah, bai da rabo a haƙƙin Allah. Shine suka cancanci a yi musu komai a ra'ayin lajana ta ku ta du'atus sunna. Kun yi adalci. Kuma usulubi na da kace ba ku goyon baya, kamar yadda na faɗa dama, wace ku goyi bayan usulubi na? Ni in kun yi usulubi dole ne na goyi bayan usulubin ku? Hatta annabawan Allah, hatta manzannin Allah, usulubin su ba ɗaya ba ne. Kana so ka ce mana usulubin Annabi Musa alaihi salatu wasalam ɗaya yake da usulubi na Annabi Isa? Ko kana so ka ce usulubin Annabi Isa daidai yake da na manzon Allah? To ta yaya abin da ba zai yi ba kake so ka kawo shi? Ku yi amfani da usulubin ku, mu yi amfani da namu, na yi amfani da nawa. Kuma wannan fitinan duk ku kuka tada ita. Me yasa kuka tada ita, kuka buɗe wannan ƙofa? Saboda da kun yi amfani da wannan ƙa'ida, la inkara fi masail al-ijtihad, ba a inkari wa mutum abin da ya ijtihadi, usulubi ijtihadi ne. Kun yi naku, na yi nawa. To na me za ku yi min inkari akai har ku fito ku ce wa ga matsayin ku? Ku suwa? Ku suwa? Ka gaya mu a matsayin ku na suwa, a matsayin ku na kusuwa, wai kusuwa? Kaga da kun bi wannan ka'ida, ku je da naku usulubi, in je da namu usulubi, shikenan magana ta riga ta wuce. Amma fa sai da maganar fa tukunna Allah ya yi fa mata ruwa, sannan kuma ku je kuka yi wannan zama, kuka fito da wannan, kuka zo kuka yi magana kan usulubi. Amma kun yarda cewa magana ta bata saba ma Qur'ani ba, bata saba ma hadisi ba, wannan kun yadda. To tunda magana ta bata saba Qur'ani, bata saba usulubi ba, wa hadisi ba, kuma magana ijtihadi, magana usulubi abu ne ijtihadi, kowa da irin nasa, me ya taso da wannan magana? Kaga kai ku kuka buɗe ta, ku kuka buɗe ta. Ku kai ne albadi, kuma albadi azlam, wanda ya fara shine azzalumi. Duk wannan abin da ya taso sai sa mana nake cewa wannan ƙofar nan ka buɗe ta, rufe ta yana hannunka. In ka ga dama ka rufe, in ka ga dama ka ci gaba da buɗe ta, wannan ya rage naka. Ku ka taso da ita, da ba ku taso da ita ba, ba ruwanmu da ku, ba ku ce komai ba, ba za mu ce muku komai ba. Yawwa, tunda ba ku fito kuka taimaka ba, kun ja baki kun yi shiru a lokacin da wannan fitina take ruruwa a nan Kano da Bauchi. A tafi a haka, a tafi a haka. To amma bayan wuta ta lafa, kuka taso da ita. To yanzu bari mu sake jin ka, abin da ka faɗa shi zan yi bayani akai ɗaya bayan ɗaya.
Wadaraina ya ce ya siffanta mu da fasikanci da azzalumai da waye abubuwa dai maganganu da iya a ciki. So sannan ya yi abubuwa waɗanda suke da alaka da ilimi, waɗanda a kansu muka so a gobe na zo na zauna ƙarfe 9n dare na gabatar da program a kansa, domin a haska masa inda yake ganin jawaban da daidai ne, a gwada masa ba haka ba ne ba, matsalolin da ya taso da su ya zamto an yi magana a kansu. So bacin wannan sanarwa da na fitar da
To, ka ce dama ka sa rana gobe ne akan da ka zo ka tattauna akan wannan matsala, matsalolin da na taso da su, a haska mun, a gwada mun da su cewa ba haka suke ba. To, na farko, wani matsaloli ne wanda na taso da ba haka yake ba? Na yi magana kan maja, na ce maja ta cutar, kuma maja ta cutar. Me cutar wanda ta yi? Na ce ta kai ma ta sa ana mai 'yan bidi'a sassauci, ana ɗaga musu ƙafa albarkacin maja. Abin da na faɗa ƙarya ne? Ba ku ɗaga musu ƙafa? Yanzu maganar da maɗata yake a kwanan nan na ƙarerayi da taharifi da tabdili da hukuncin kisa da ya yanke mini, ya yanke su Bafa Hotoro, a matsayin ku na a ƙungiyance me kuka ce a kayi? Don Allah, Lajanatu Du'atis Sunna na Kano, me suka ce akai? Ai makari, ai maɗata ya yanke mana hukuncin kisa, ya ce jinin mu ya halatta. Me kuka ce a kayi? Kun mayar masa da martani? Yana cikin matsalan da na tattauna kai. Kun mayar masa da martani? Hukuncin kisa ba ya yanke mana akan abin da muka faɗa, kuma kun yadda magana da na faɗa ba ta saba Qur'ani, ba ta saba ma hadisi ba, amma yanke mun hukuncin kisa. A ƙungiyan ku ta Du'atu Sunna me kuka ce a kai? Kun mayar masa da martani? Wannan shine tasirin majan da muke faɗa. Inda babu majan, ai da ku fito ku mayar musu martani, tunda ana so a cutar da ɗan uwan ku Ahlus Sunna. Amma ba ku yi haka ba, ba ku yi haka ba, ba ku yi haka ba. Me yasa ba ku yi ba? To bari mu ji ka.
Daga cikin malamanmu da yayyenmu da iyayenmu da abokanmu, hatta ma wasu daga cikin ɗalibai na shi Dr. Idris ɗin, wasu sun bubbugo, wasu abokan da'awa, akan suna ganin cewa kamar a yi haƙuri wannan magana ta shige, wannan martani da aka ce za a yi, wannan tsokaci da na ce zan yi, da Allah na janye shi. So mu alhamdulillahi, a koda yaushe dukkanin abin da za mu yi, babu shakka muna da iyaye malamanmu na nan jihar Kano waɗanda hatta su kansu ba irin siffanta su da munafunci da bai ba da rashin sanin aƙida. To sun mana magana akan mu janye wannan lakca da za mu yi a gobe.
To, Malam Kabiru Hayaƙi Fidda na Kogo, ka sake min ƙarya. Ƙaryan da ka sake min, kace su malaman kuma na Kano ba irin cin mutuncin da ban musu ba akan cin ba su da aƙida, ba su da kara, ba su da kara. Wannan ƙarya kai mini, wallahi tallahi ƙarya kai mini. Ni ban yi umumi nace malaman Kano ba su da aƙida ba ko na ci mutuncin su. Wannan ƙarya kai mini, kuma za ka haɗu da Allah. Wannan ƙarya kai mini. A cikin huɗu ba na duk ba inda na yi haka. Yawwa, na yi magana kan ƙarancin rashin da'awa akan aƙida, amma ban ce ba su da aƙida ba. Amma kaga ka harrafa mun magana, ka mun ƙarya. Kuma abin da yan ɗariƙu suke mana kenan, in suna so su ci mutuncin mu sai su harrafa maganar mu, su gayyara ta, su kai ta zuwa kan son zuciyarsu. Wannan tsakaninka da Allah. Ni ban ci mutuncin malaman Kano nace ba su da aƙida ba. Wannan ƙarya kai mini. Sannan maganan da kai kace wai an yi ta kiranka ƴan uwa da abokan arziki da yayyu da abokai kan cin wannan raddi da kace za ka yi a janye shi, kace kuma ku masu jin magana ne, kuna jin maganan dattawanku, kuna jin maganan malamanku, saboda hakan nan ka ji maganan su ka janye. Ta wannan magana da ka faɗa, ni ina da ja a kanta, wallahi ina da ja a kanta. A me yasa nake da ja? A idan har kana jin maganan yayunka da dattawa malamai ɗin, ai da wannan ma muhadara ma da ba ku yi ta ba. Kafin ku yi ta ba kira ku ba. Sheikh Abdul Wahab na Kano bai ja hankalinku ba? Malam Kakisu bai ja hankalinku ba? A lokacin su ba iyayenka ba ne? A lokacin su ba dattawa ba ne? Sai yanzu ne tukunna suka zama dattawa ka ji maganar su ka janye wannan raddi aka mayar. Me yasa kake warware kanka? O, a lokacin su ba dattawa ba ne? Kafin ku an kira ka, an kira ku. Har Sheikh Mansur ai Kakisu ya kira ya tattauna da shi, ya kuma su tambayoyin da ma bai ba da amsa ba. Har Sheikh Abdulwahab ya gaya muku, har ziyara ya kawo mini na Kano. Shi ba dattijo ba ne? Akwai dattijo ma da ya kai shi?
Me yasa lokacin baka ji maganar sa ba kuka je kuka yi wannan muhadara din? Me yasa? Oh, yanzu ne. Ni yanzu ma tunanin da nake, abin da yasa baka yi wannan raddi ba, ka lura da comment da mutane suka yi ne, 90% wanda suka yi comment akan wannan sanarwar da ka yi, ba wanda ya goyi bayan ka. Kuma da ka samu goyon baya da ka yi. Wannan shine hakikanin magana, kar ka yaudari mutane. Wala da ka samu goyon baya da ka yi, amma ai na bi comment din da aka yi bayan sanarwanka, kai ma mun san kuma ka bi, 90% wasu ma maganganun suka yi faɗa kanka ba su da kyau. Wasu ce maka fajiri, wasu ce maka ɗan bidi'a, wasu ce maka koma ɗariƙa, wasu ce maka a'a kai zindiki, ba irin abin da ba faɗa maka ba a wannan comment da mutane suka duk na bi na gani. Kuma wannan shi ya dakatar da kai. Amma magana dattawa da malamai da dattawan ba su kira ka ba suka ce kar ku yi wannan muhadaran. Dama da su yi comment ma a muhadaran mutane nawa ne? Ai duk sun janye. Me yasa ku ba ku janye ba? Ai da akwai mutane akalla ko huɗu ko biyar akan wannan muhadaran da kuka shirya su yi comment. Me yasa duk ba su yi ba? Sai kai kuka je kuka yi. Kaga waɗancan su suka ji maganan dattawa, su suka ji maganan malamai, amma kai ka ƙi ji, ka je ka yi, ka buɗe wannan ƙofan. Yanzu kuma ka zo kana kame kame. Oh, yanzu ne ka san akwai dattawa? Saboda ka san cewa 90% wanda suka yi comment a kanka, da abokan naka, da ɗaliban naka, da ahli sunna, da kowa kowa Allah wadare yake da kai da wannan raddin da ka mayar. Oh, yanzu ne kuma kake gaya mace wai saboda dattawa sun kira ka ko? Yanzu ne ka san akwai malamai, akwai abokai, wai har ɗalibai na ma da ɗaliban Dr. Idris ma sun kira ka. To wallahi tallahi ni ban san wani ɗalibi ya kira ka ban, ya kira ka kashin kansa ne. Ni ban ce ya kira ka ba, ni ban ce ya kira ka ba. Yawwa, ban kuma san wani ya kira ka ba. Yawwa, ni ban ce ya kira ka ba, ban sa shi kuma ya kira ka ba. In ya kira ka kashin kansa, wannan kuma ya rige nasa. Yawwa, amma dai na san dai ka buɗe ƙofa, kuma kiɗin yana hannunka. In ka ga dama ka kulle ta, in ka ga dama kar ka kulle ta, wanda ya rage naka kuma. Yawwa, kuma abin da ke ƙara tunasar da kai dan ita maimaita wannan kalma, albadi azlam, wanda ya fara shine azzalimi, wanda ya fara shine azzalimi. Da baka fara ba wannan abu duk da ba a ji shi ba. Wannan wuta Allah ya yafa mata ruwa, ta kwanta, ka zo ka tada ita, da kin jin shawaran dattawa din, da kin jin shawaran abokan naka, da kin jin shawaran mutanen, ka zo ka tada ita, kuma yanzu ka zo kana kame kame. A lokacin da ake bukatan ku taimaka ba ku taimaka ba, kun yi shiru. To me bayan kuma Allah ya yafa mata ruwa ka zo ka tada ita? Waye azzalumi tsakanin ni da kai? Me ya shafe ni da kai? Kai kaga martanin ma da na yi maka, wallahi dalilai guda biyu ne. Na ɗaya, saboda rigan Ahlus sunna da ka saka, kuna magana da sunan Ahlus sunna, dan da wannan rigan kai magana. Na biyu, da kace du'atus sunna, lajnatu du'atus sunna na Kano su ne suka zauna suka yi wannan shawara ga abin da za su yi. Wallahi waɗannan dalilai guda biyu yasa na kula da kai. In ba kaka ba, wallahi baka kai in kula da kai ba. Tun kafin haife ka nake wannan da'awar. Kuma dubban mutane nawa a nan Bauchi suka fahimci sunna a wannan usulubi na da kuke ba ku goyi baya ba? Ku mutane nawa kuka tsira a Kano a irin wannan usulubin naku? Akwai irin ka da yawa sun zage ni, sun ci mun mutunci, ba abin da su ba na kulawa da su. Ka shiga social media ka gani, ba irin lakabin da ba a saka mun, ba na kulawa da su. Wannan ma abin da yasa na kula da kai, saboda ka shiga rigan sunna, ka shiga rigan Ahlus sunna, kuma ka yi magana da lajnatu du'atus sunna na Kano. Wallahi in ba dan haka ba, kai baka kai in saurare kama har ce da mai da martani akan ka ba. To amma saboda wannan riga da ka saka, saboda ka yi magana da wannan ciwon du'atu suna, kuma kace malaman Kano 90% suna cikin wannan ƙungiya, wallahi yasa ma na waiwaye ka. Amma ba haka ba, duk abin da zaka faɗa a kaina, ko na raddi ko na me, wallahi bai damuna. Kai, inda zan saurari irin maganganun ku da raddi, da ban fara wannan karantarwan ba, da ban fara shi ba. Ya kamata ka san me matsayina a wannan karantarwan da nake yi. Gaushin wuta ne na riƙe, kuma na alƙawari ba dan sake shi ba. Da haka magana irin naku wannan ni ba zai sa ba. Da haka in ba da kake ce bari dai mu je gaba, da ji maganar da ka faɗa, bari sai na saka maganar naka tukuna mai maka da martani. Bari in saka maganar taka, bari in saka ta. Ga maganar taka.
Alhamdulillah, mu masu jin magana ne, masu jin shawarwarinsu ne, wanda hatta ba ma malamanmu ba, hatta abokanmu na da'awa idan sun kawo shawarwari mukan kalla mu kuma ɗauka. A da haka, duba da kiraye-kirayen da suka yi da kuma yan uwa da suke ta yi, wannan batun martani na janye shi. Insha Allah ta'ala gobe ba batun martani da zabi na ƙarfe 9 na dare.
To ai dama ni ina ganin dama can baka niyan yin martanin nan ba.
Gaskiya Malam Kabiru, ka ji tsoron Allah, ba kai niyan yin sa ba. Inda ka yi niyan yin sa, me yasa tun ran Juma'a da ka sanar? Ni da nace zan mayar maka da martani raddi, ka ji na sanar? Ai ban sanar ba. Cewa kawai ne wannan hudubar ranar Juma'a da ƙarfe 12 da mu fara ta. Ai ban ce da mayar ka da raddi ba. Wannan ma magana kake cewa waɗansu wai sun yi chatting da ni wai daga Kano suna kira na ga maganganun da na faɗa. Wallahi ni ban san akwai wani Kano da a Kano da muka yi chatting da shi ba akan wannan matsala. Ni ban sani ba, sai dai ka tunasar da ni waye shi. Ni na san wannan maganan da kake faɗa a cikin majmu'a aka yi ta, mai suna Lajanatu Tanasu. Lajanatu Tanasu baina ahli sunna, ita ne a ciki aka yi magana. Kuma abin da ya taso maganan irin su Alkanawi ne, irin su Malam Kakisu, irin su Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata, da suka ji wannan muhadaran da kuka yi suka ce za su mayar maka da raddi. Nace musu a'a, ba nasu ba ne, su bani nawa ne. A ciki aka yi wannan magana, har wanda ya je yaɗa maka, ya je yaɗa maka, a ciki aka yi wannan magana. A ciki ne nace su bari, wannan magana ni ta shafa, a kai na yayi, akan maganganu na ne, ku bari in ni na yi daga baya ku zo ku yi naku. Abin da ya faru kenan, abin da ya faru kenan. Kuma ba inda muka sanar a social media. Me yasa kai ka sanar? Ni a yadda nake fahimta, ka sanar ne da dama don a baka baki, amma ni ba zo a baka baki ba. Ka yi mana. In kai mu bamu da baki ne? Mu bakin mu yana haila ne? Bakin mu akwai jinin haila ne? Balle a ce jinin haila yana hana sallah ko yana hana azumi. Ka yi mana. A kanka aka fara? Ba wata abin da aka faɗa yanzu ni a kaina ko na raddi ko na baƙaƙen maganganu wadda ba a faɗi dubbai irinsu ba shekara 30 da ya wuce. To me za ka faɗa kaina ni yanzu? Me za ka faɗa? Kamar yadda na gaya maka, in ba domin ka yi amfani da rigar Ahlus Sunna ba, ba don ka yi amfani da Lajanatu Du'at na Ahlus Sunna na Kano ba, wallahi tallahi baka kai saurare ka ba. Akwai irin ka da yawa wadda sun yi wannan maganganun akan wannan magana, ko sauraron su ban yi ba. Akwai wani ma da rigar Ahlus Sunna da ya yi magana, ya yi mun ƙarya, wai na ce ba na son ceton Ibrahim Inyas, ba na son ceton waye, har na manzo Allah ba ma so, ba na so, ya canja magana. Na kira shi baki da baki za mu yi magana. Ƙarshe da na kira shi da ya ɗauki waya sai ce wai yana sallah. Kana sallah kai magana? Kuma mai wannan magana Ahlus Sunna ne. Amma kaga ban kula da shi ba, ban mai masa da raddi ba, saboda bai kai ba. Wallahi kai ma in ba dan waɗannan dalilai guda biyu ba, ka sa riga Ahlus Sunna kuma ka yi magana da sunan ƙungiyan ku, kuma kace 99 na malaman sunna na Kano suna ƙarƙashin wannan ƙungiyar ne, wallahi da ban ce ma komai ba. Inda matsayinka na Malam Kabiru ne, wallahi baka kai in waiwai ka a wannan matsalar ba. Da akwai ƴaƴana ma sun ishe ka, almajirai na ma sun ishe ka, amma na ƙyale ka, na ƙyale ka. Saboda haka da ke cewa mun yi chatting da waɗansu, wai ga maganganu na, ka fito da maganganun mana, fito da su. Ai maganganun da muka yi a wannan majmu'a ta mu aka yi ta, kuma a fili aka yi ta. Aka ce ga wanda su mai maka da raddi, na ce amini su bari he na yi tukuna. Kuma abin da ya faru kenan, abin da ya faru kenan.
Amma dai sako na ƙarshe da zan bayar shine kira ga su iyayen namu da kira ga su ɗalibai na shi Malam Idris. Wannan janyewa da ne ba tsoro ba ne, ba kuma rashin abin faɗa ba ne ba. Na janye ne saboda su iyayenmu sun ce a janye. Amma
Oh, ka janye ne ba tsoro ba, saboda iyayenku sun ce a janye. Oh, lokacin da suka hana ka su ba iyayenka ba ne ba ko, Malam Kabiru? Lokacin da suka ce ma kar ka irin Sheikh Abdul Wahab, har ma suka ce maka me amfanin yin sa a wannan lokacin, wannan magana ta lafa, kar ka dago ta. Oh, lokacin ba iyayenka ba ne ba ko? Sai yanzu ne suka zama iyayenka ko? Da kace kuma wai baka jin tsoro, dawa ce kana jin tsoro? Mu muna jin tsoro ne? Mu kai baka ji tsoro ba, mu mu ji tsoro? Eh, Kabiru, kai baka ji tsoro ba, mu mu ji tsoro? Kace kana da abun faɗa, mu ma muna da abun faɗa. In ka faɗi 1000 za mu faɗi 1000, in ka faɗi miliyan da mu faɗi miliyan. Oh, yanzu ne kuke da iyaye ko kuke da dattawa, amma kafin ka an kira ka, an kira ku, an nusar da ku, sauran suka ji suka janye, suka ƙi comment ɗin ma, kai ka zo ka yi ko? A matsayinka na wadda bai girmama na gaba da shi. Amma bari mu ji abin da ka faɗa kaina, bari mu ji, bari mu ji, da ka ji martan da mai maka, bari mu ji.
Idan har ba su tsawatar masa ba, idan har ya sake zuwa ya zage ni ko ya ci mutunci na ko ya zo ya faɗi abubuwa da suke na ƙarairayi na zalunci da i faɗa a kanmu, to babu shakka da izinin Allah subhanahu wa ta'ala Zan mai da martani a kai. Wannan na faɗa.
To, ka ce idan ba a ja mun kunne ba, irin maganganu da na faɗa na ƙarya na zalunci a kanku. Wace magana na faɗa ta ƙarya? Gaya mun ɗaya tak ƙaryan da na yi maka ko na yi muku, gaya mini. Gaya mini. Ai baka faɗa ba, ai ya kamata ka ce ga wannan magana da malami zai faɗa zalunci ne kuma ƙarya ce. Ai baka faɗa ba, ai bil amsalati tadullu maqasid. Ai da misali ake gane, ka kawo misali. Ka ce ga wannan magana da malami zai faɗa kan mu ƙarya ce, zalunci ne, baka faɗa ba. Baka faɗa ba. Maganan fasikanci da fajiranci wannan na faɗa. Na faɗa tabbas, duk wanda ya ɗauki ƴan uwansa ya bayar, ya ce a cutar da su, ya ce a musu kowane irin hukunci, wannan zalunci ne, fajirci ne. Wannan na maimaita, na sake faɗa kuma ban janye ba. Duk wanda ya haka azzalumi ne, fajiri ne. Ɗan uwanka musulmi ahlus sunna, ka ce wai duk abin da ya dace a yi masa, duk a yi masa komai, kuna goyon baya saboda ya zo ya jaddada tauhidi, ya jaddada aqidan ahlus sunna. Su kuma waɗanda suke gefe yan bid'a ɗin da suke son a wulaƙanta shin, da suke so a ci masa mutuncin, ba ku ce komai a kansu ba, ba kuma yi musu da martani ba, suka halatta jinin mu, kuma dama suna neman goyon baya maganganu irin naku. To me ƙaryan da aka yi maka? Kuma da kake cewa wai in ba a mun gargaɗi ba, ba a mun gargaɗi ba, ni ne kake cewa gargaɗi? Ka ga nuna Malam Kabiru baka da kunya, baka san na gaba da kai ba, baka san na gaba da kai ba. Mu ba ma gaya mu na gaban mu haka. Ka taɓa jin mun ga su Abubakar Gumi haka ko Dr. Ahmad haka? Ka tuna ba ina da ƴaƴan da yau in na barka da su sun ishe ka, ƴaƴana na ciki na. Amma kai ne kake mun wannan magana? Tun kafin haife ka nake wannan da'awar, kuma dubban mutane sun fahimci suna ta hanya na. Ni ne kake ce mun gargaɗi? Ka kake ce ka fito ka zage ni? Kana da kunya? Wato ita da'awar suna ba girmama na gaba. Maganar da bai kamata ka gaya wa sa'an ka ba ma shi kake gaya wa na gaba da kai wanda ya haife ka. Wannan ita ce sunnar taku, ita ce sunnar taka. Kuma wannan ƙofa kai ka buɗe ta. Albadi azlam, kai ne azzalimi, kai ka fara ta. Da baka buɗe ta ba, ina ruwana da kai? Me ya shafe ni da kai? Kuma in kana da tarbiyya, ai da kuka zo nan Bauchi, ai ka zo har gidana nan ka ziyarce ni. Oh, to tunda har ka da akwai alaka, me yasa baka kira ni ba? In kana ma da gyaran kai mini, ka shigo ka gaya wa duniya, ka goyi bayan yan bid'a ka abin da suke yi. Ka kira ni a waya, ka zo guri na, wannan girmamawa ne? Ka fito duniya, ni in kasa fitowa duniya, ka mutunta ni? Ka tuna fa ina da 'ya'ya kaman ka. 'Ya'yan nan kowa zai iya mayar maka da martani, kuma duk magana da ka faɗa ta tsagiranci za su iya gaya maka, amma ba za su yi ba. Na hana su, na hana su. Yau in na barka da su, ba ma ɗalibai na ba, 'ya'yana na ciki na sun ishe ka. Amma kuma yanzu ni ne kake mun wannan kurari, har kana cewa baka jin tsoro. Da an ce kana jin tsoro ne? To mun ji baka jin tsoro, to mu muna jin tsoro ne? Mu muna jin tsoron ka? Ka je ka buɗe ƙofa, ka bayar da ƴan uwanmu, kana ci a ɗauki kowane mataki akan su, kun yadda. Ƴan bid'an da suke ƙoƙarin a kau da mu, ka ƙarfafa musu gwiwa, sun ji daɗin maganar ka. Ko da ke Allah ya jarrabe ka, in ka yi ma don ka burge su ne, to ba su burgu ba, ba su barka ba. Kaga ka yi batan bakatantan. Ƴan bid'an, ƴan majan naku ba su goyi bayan ka 100% ba. Mu ma kuma ka kawo farraka tsakaninmu, da wannan farrakan kai ka kawo ta. Da ka yi shiru duk wannan bai taso ba. Ka je da usulubinka, in je da nawa, shikenan. Aƙida ta haɗa mu, sunna ta haɗa mu, magana ta ƙare. Kowa ya usulubin da yake ganin shine zai iya magana a saurare shi ko a fahimce shi. Ka je kai naka. Annabawan Allah ma usulubin su daban, bai zama daidai ba. Kai ka buɗe wannan ƙofar duka, kuma yanzu ka zo kana kame kame, kana cewa a'a, wai dattawa sun kira ku, sun ja hankalinka. A'a, comment da aka yi dai ka gaba mai goyon bayan ka, wannan shine ka faɗi gaskiya. Wallahi da masu comment ka samu ko da 50 ne bisa 100 suka goyi bayan ka, da kai wannan raddin, kuma da kai shi mu ma da mu sake. In kai 10 dan yi 10, in kai 100 dan yi 100. Wannan kofan kiɗin yana hannunka. In ka ga dama ka kulle, ka jefa shi a teku, kiɗin ya bata. In ka ga dama ka nemo shi ka buɗe, wannan ya rage naka. Kai ka buɗe wannan ƙofar, yawa, kai ka buɗe. Amma ba wani barazan da ka yi mini, ba wani barazan da ka yi mini, yawa, ba wani barazan da ka yi mini. Ka je ka yi raddin, ka je ka yi, ka je ka yi, yawa.
Saboda su ja hankalinsa, musamman ma ɗalibansa da suka kira ni. Wannan ta shige, amma billahi lazi la ilaha illa huwa, in dai ya sake zuwa ya zage ni ko ya tsine min ko ya faɗi magana ta son rai da son zuciya a kaina, Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ne masa martani. Wallahi tallahi.
Ah, to ai martani yanzu ma kayi ai. Ai martani yanzu ma kayi ai. Sau nawa kuma? Ai da ma ka ji nasihar da aka yi maka cewa kar ka ce komai, da wannan ma bai taso ba, wannan ai kai ka sake budewa. Inda gaskiya ne da aka ce ma kar ka yi martani, ai sai kai shiru. Wannan magana ma da baka yi ta ba, amma ka keta ka zo ka yi, kuma kake sake wani kurari na gaba. Sau nawa? Wai tsuntsu mai sunan ka ya ce na biyu? Tsuntsu mai sunan ka ya ce na biyu? Ai ka yi martani kan, martani kan ka riga ka yi shi ai. Kuma ni ne kake kurari kace wallahi in na sake tsine maka, dama ni ban tsine maka ba. Da kace na zage ka, na maganan fajirci da fasikanci ne, kuma har yanzu ina kai. Duk wanda ya ba da ƴan uwansa ya ce a daure su ko a kama su, wannan fajirci ne, fasikanci ne. Kuma alfusqu huwa al-khuruj an ta'a. Manzo Allah ce kar kai abu kai. Manzo Allah na ka ba da dan uwanka musulmi, ka ba da su, ka ce a musu komai. Amma ƴan bid'an da suke ƙoƙarin a kama su suka yanke mana hukuncin kisa, baka ce komai akan su ba. Ka ba da ƴan uwanka musulmi, ka ba da ƴan uwanka Ahlus sunna. Wa kake wannan kurarin? Ni kake yi wa? Tun kafin ka zo duniya nake wannan da'awar, kafin ka zo duniya. Oh, yanzu har ma kana cewa wai in ja girma na. Oh, ashe kenan har ma ashe ma ina da girma kenan a wurinka? Ashe ina da girma?
Wannan taratsin da yake yi, kowa zai iya yin sa.
To.
Mas'ala ce kana da
To, ka ce wannan taratsi. Ka samu waɗanda suka san Hausa language, me taratsi? Ka ce magana ta taratsi ce. Ka mutunta ni? Ka ce magana ta taratsi? Taratsi ba shine hayaniya, tashanci. Ko ba abin da ka faɗa ba kenan, Malam Kabiru? Kai ba Bahaushe ba ne? Kai ba Kano ba ne? Me taratsi? Taratsi ba yana ɗaukan iskanci, yana ɗaukan batsa, yana ɗaukan hayaniya. Maganganun nan faɗa hayaniya ce? Oh, Malam Kabiru, kana da tarbiyya, kana da tarbiyya, kana da tarbiyya, kana da da'a, kana da da'a. Wannan kalma ya kamata ke amfani da ita a kaina? Wannan kalman, ni ne dan taratsi? Kai, Kabiru, baka da kunya gaskiya, baka da kunya. Wallahi baka san na gaba da kai ba. Wallahi baka san na gaba da kai ba. Wallahi in na barka da ƴaƴana ma sun ishe ka. Baka da kunya. Wallahi baka da kunya. Ni ne magana kake cewa taratsi. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi ka ci albarkacin waɗansu abubuwa, amma da ka sake, kai ma da ka sake, da ka sake. Akwai waɗanda barka da su sun ishe ka. Ai ka buɗe ƙofar ko? To shikenan. Don Allah kar ka rufe ta, kar ka rufe ta. Amma wannan kurari da kake yi da rantsa-rantsa da kake yi, billahi allazi la ilaha huwa, da sham ba su shafe ni ba. Darrar da na tashi mai da martani, ko sanarwa ba dan yi ba, sai dai ka ji na yi kawai. Ai wannan karo ma ai ban sanar ba, saboda ina da yaƙinin abin da zan faɗa gaskiya ne. Bana buƙatar ra'ayin wani a kai, bana buƙatar comment ɗin wani a kai. Duk abin da ya faɗa je ya faɗa. Amma kai da sai da ka nemi ra'ayin mutane. Ai ka yi wannan sanar tun ran Juma'a ne. Ba ai ka kira Malam Kakisu, da ka kira shi mai ka faɗa? Ai ka kira shi mai ka faɗa? Oh, dama kana so na kira ka baka haƙuri ko ka samu wajen laɓewa ka ce ai manya ne suka bani baki shi yasa ban yi ba. To dan Allah kar manyan su baka baki. Ai manyan baka jin maganar su. Da kana jin maganar su, wani abu ma kwata kwata ma da bai taso ba. Kai ka fara shi, ku kuka fara. Ku kuka fara. Kuma albadi azlam, wanda ya fara shine azzalumi. Da haka ku ne azzalumai, ku kuka fara. Kuka zo ka raba kan Ahlus sunna a lokacin da muke neman haɗin kai. Akwai malaman da suka zo nan Bauchi ba su magana da juna, sakamakon na suka koma suka rungumi juna a samaran wannan abun. Amma ku ka zo za ku raba kan mutane don ku daɗaɗa ma 'yan maja, ku daɗaɗa musu rai. Eh, ku daɗaɗa musu rai. To shikenan, yanzu gashi kayi magana na sake, ka sake, ka sake. In ka sake da mu sake, kuma ko da sake a kanka. Kuma yanzu wannan sahan kai kaɗai ne a cikin ta, kai kaɗai za ta cinye insha Allah. Wannan kai kaɗai ne. Ba na jin akwai wani Ahlus sunna a Kano da zai shigo wannan ta wannan matsala din. Kai kaɗai za ta ci, kai da ka tada ita. Kuma kai ne, yawa, kai ne da malamin ka ko ka tayar. Yawa, su sauran malamai din me yasa ba su fito ba har kuka yi mahadara a kanta? Da kuka ja bakin kuka shiru, ku bata haka mana, ai ta wuce. Yan bidiya sun yi sharri, Allah ya rusa sharrin su. Sun yi kazafi, Allah ya wargaza. Sun yi mummunan abu, Allah bai biya musu buƙata ba. Wa kaballahu almu'minal qital, Allah ya sar mana da yaƙin. Kuma kai ka zo ka tayar dan ka karɓa musu gwiwa. Kuma shine ka zo ka ce wai in aka sake zagin ka, aka sake. Ai zagi, kai ka zagi kanka, kai ka zagi kanka, kai ka zagi kanka. Ba wanda ya zagi, kai ka zagi kanka.
Yawa, kuma baka girmama na gaba da kai ba, baka san kiman na gaba da kai ba, baka san magana da ya kamata ka yi wa na gaba da kai, baka sani ba, baka sani ba. Yawa, yaushe ka fara da'awar? Yaushe ka fara karantarwa? Tun baka sa wando muke wannan karantarwar mu da su Albani da Malam Jafar, tun kafin mu tafi Madina. Yau ta dawowa na daga Madina sama da shekara 30, tun kafin tafi muke wannan karantarwa. Kai ne zaka zo ga nuna mana usulubi saboda baka da kunya? Kai ne zaka nuna mana ga usulubi? Akan usulubin hada ka zo kana attacking, kana cewa wai taratsi. Me taratsi ma magana ta? Me taratsi? Me taratsi? Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. Wani utun uduna, ka ci gaba da yi. Salamu alaikum.
Ka faɗa, mun faɗi namu. Yadda kake da bakin magana, muna da bakin mai magana. Kuma ban jin adalci ne a ce mu akan mu za ka huce. Maganar da muka yi akan su Baffa Hotoro da rashin dace uslubi naka da kai, ba mu kaɗai ne muka yi ba, hatta a cikin malaman da suka zo suka
To da kace wai akan ku zan huce, wallahi tallahi ni ban yi dan huce akan ku ba. Kusuwa, kusuwa, kaiwa. Mutane nawa suka yi magana ko tamka musu ma ban yi ba. Kaiwa, kaiwa Kabiru, kaiwa dan huce akan ka? Ai baka kai huce akan ka ba. Mutane nawa suka yi irin magana irin naka da ɓangaren Ahlus sunna din da yan bid'a din, wasu ko martani ban mai musu ba, Allah ya kawo su kai musu martani. In huce akan ka akan me? Akan me? Me kai dan huce akan ka? Me kai dan huce akan ka? Eh, maganan da kai kanka ka san maganan da kai ta jawo wannan. In ba dan kai wannan magana ba, da ba yi magana akan ka ba. Na taɓa magana akan ka? Na taɓa magana akan ka? Kuma in huce akan ka akan kamun me? Kamun me? Ya kamata kai kanka adalci. Me kai mun? Ashe ka san duk abin da ya faru wannan magana taka ce, kuma kai ka tsokano, kuma an baku shawara kaki, kuma yanzu ka zo ka ce a huce akan ka. A huce akan me? Mutane ne suka yi maganganu ga sunan burjek, ban ce musu komai ba, kuma ina da abun cewa. Na ga ma kai ma albarkaci biyu ka ci sa ne wannan magana, saboda kai magana da yawun lajaratu da du'atu suna na Kano, kuma ka sa rigar sunna. Amma akwai da yawa irin ka sun sa rigar sunna ma ban kula da su ba, saboda suka yi magana da su ba. Kai ma inda matsayin ka na Kabiru ne da Malam Kabiru hayaki da na kogo, wallahi ban yi magana kanka ba. Ina da wanda sa su yi magana a kanka, duk abin da ka faɗa kuma za su yi maka da martani. Amma saboda ka sa rigan waɗancan, ka sa rigan waɗancan, ka ce wacce 99 malaman suna na Kano suna ciki. To in kuwa haka ne, kaga dole a yi magana, tunda abun babba ne. Na'am.
Baka kariya a kowanda sun yi maganganu a kai. Malam Asadus Sunnah ya yi magana a kai, Malam Abba Adam ya yi magana a kai, mutane da dama sun yi magana a kai. Amma saboda wani mummunan manufa da kake da ita a kan mu da kuma malamanmu, shine ka zo ka bige.
To, na farko ka ce wai akwai malamai ma da sun bani kariya, irin su Adil Sunna, irin su Sheikh Adam da suka bani kariya, su ma sun yi magana. To mun ji sun ba da kariya. Ni ba ne suka ba da kariya ba, sun ba da sunna kariya ne. Kaga irin ka tobararka, hatta magana wannan baka iya ba. Ni ba shaksiya na suka bani kariya ba, dukkan su wanda ya zo ya ce ya zo ba wa sunna kariya ne, amma kace sun bani kariya. Kaga wannan yana nuna aqida irin taka akwai halal a fahimta na addini ka, akwai halal. Ba ni suka ba da kariya ba, sun ba da kariya ma aqida ne, sun ba da kariya ma sunna ne, ba ni suka bayar ba. Kuma in kace sun bani kariya, kaga ka bata musu aikin su, ka bata musu aikin su. Cikin su ba wanda ya ce ya zo Bauchi don ya bani kariya. Suka ce sun zo su ba da kariya ne ma aqidar mu ta sunna, aqidar sunna, abin da suka zo kenan. Amma ka bata musu aikin su, ka ce suka bani kariya. To idan ma mu ɗauka abin da ka faɗa haka ne, sun bani kariya, kai ka ba da kariyan? To tunda baka ba da kariya ba, me ya tsomo bakinka? Su alhamdulillahi sun ba da kariya, sun yi halacci, suna da damar su yi magana. Kai ka ba da kariyar? Lokacin da ake nema a ba da kariyan, kai ka zo Baucin? A Kano ma ka yi magana? Wutan fa sai da ta mutu ne fa, an yayyafa mata ruwa, kai ka zo ka sake kunna ta. Kai fa kunna ta kai, kunna ta fa kuka yi saboda rashin adalci irin naku. Amma su alhamdulillah Asadus Sunnah din sun taso daga wuraren su, sun zo Bauchi, sun ba da sunna kariya, sun ba da aqidan sunna kariya. Sheikh Abdullah na Kano din ya zo, amma kai baka zo ba. To idan sun zo su suka ba da ra'ayinsu, sun yi daidai. Kai ka zo ka ma yi magana, ka yi magana? In banda kun ce mana gindi da kai a kasuwa, ka kunyata mu da sunan maja don ka faranta musu rai. Ka ce kuma yana da wani kulli tare da ku.
Billahi allazi la ilaha illa wannan sharri kamun kazafi kai mu. Wallahi ni ba da wani kulli da wani malamin sunna, ko ba wani malamin sunna da nake kwana da shi da kulli. Wallahi babu. Wannan sharri kai mu, sai mun je gaban Allah. Wallahi ni ba wani, balle ku na Kano, ba da wani kulli tare da ku. Ni ko magana ne in ka ji na faɗe ta, to ta wuce. Amma maganan wai kulli, a ba ai da ina kulli wannan dama ai da bata kawo yanzu ba. Ai ni ba na kulli wallahi. Kabiru, baka san ni ba ne, labari na kake ji. Kulli nawa? Ni ko laifi kai mun in na yi bambami ya wuce. Ba na kulli da wani, ba na kulli da wani. In kulle da ku akan me? Mai karantarwa zuwa ga sunna, ko muna saɓani da shi, ni nakan masa adalci, ka bi karantarwa na. Ko muna saɓani da kai akan wasu matsaloli, to kai ɗan ɗariƙa ma in nakan masa adalci, ɗan shi'a ma nakan masa adalci a inda ya kamata na yi masa. Amma ka ce yana da wani kulli da ku, wallahi wannan kazafi kamun sharri, mun je gaban Allah. Ni ba da kulli da ku, ba da kulli da malaman Kano, ba da kulli da kai. In kulli akan me? To akan ku ta'awun da muke yi wajen ƙarfafa aƙida ta sunna, akan wani zan yi kulli da ku? Ni fa so nake ga sunnan nan da aƙida ta je gidan kowa, ta mamaye kowa. To wanda ya zo zai taimaka min ne kulli da shi? Haba Kabiru, ka ji tsoron Allah. Ni ba da kulli da ku wallahi. Wannan sharri kamun kazafi kamun, ka tuba zuwa ga Allah. Wallahi in baka ba Allah zai kama ka. Wallahi ni ba da kulli da kowa, ba da kulli da wani malami, balle ka ce wai akwai wani kulli da nake tare da shi. Wallahi ba da kulli. Allah ya san zuciya na garau take. Yawwa.
Tsine-tsine kake, zage-zage kake, aibanta mu kake, kake muzanta mu kake, maganganun da kake yi.
To wannan ka ce na aibanta ku, na muzanta ku, na yi meye, na yi na meye? Ina ji abin da ka faɗa, na ji. Kai kuma da kace taratsin da nake yi, kai kuma yanzu wannan yabo kai mun madahu ne ko zammu ne? Ka kira ni dan taratsi, shi kuma ba madahu ne ko zammu ne? Eh, ka hana abu kuma ka yi kamansa. Kai wannan abin da kai da kiran dan taratsi, mai taratsi, yabo na kai ko zagi na kai? Yabo ne ko zagi? Allahul musta'an. Allah shirye ka, Allah shirye ka.
Ta shige. Muna kira da 'yan uwa duka a kwantar da hankali. Wannan ba wani abu ba ne wanda yake na tada ji.
Ah, kace kana kira ga 'yan uwa a kwantar da hankali. Dama wai ta da hankalin cikin 'yan uwa? Kai ka tayar. Wallahi ku kuka tayar. Hankalin 'yan uwa kwance yake. Wuta ta mutu, Allah ya yafa mata ruwa, 'yan bidi'a ba su cimma burinsu ba, gwamnati ta yi banza da su, ka zo ka tayar. Kuma yanzu kace a kwantar da hankali, dama waye tayar? A'a, dama hankalin ku ne ku yake tashi ku. Amma wallahi duk ahli sunna na gaskiya, wallahi hankalinsu a kwance yake. Dama tun farkon maganan ma hankalinsu a kwance yake. Yawwa, da aka kira da kake a kwantar da hankali ba wata magana, kai ka tada, dama hankali kai ka tayar. Yawwa, kuma ka kiyaye haɗuwanka da Allah. Kai ka tada wannan fitina, kai ka tada ita, kai ne albadi, kuma albadi azlam, wanda ya fara shine azzalumi, kuma kai ka fara, kai ka fara. Yawwa, fitina Allah ya kwantar da ita, ka to ka tada ita, kuma za ka haɗu da sakamakonka. Yawwa, za ka haɗu da sakamakonka.
Wuya ko na tashin hankali. Amma dai babu shakka haɗin kan 'yan uwa da zama waje guda babu shakka shine abin da yake mafi alkhairi. Wanda hatta yaran da suke ta kiranka a nan Kano yanzu, a wayata ina da maganganun da kake chatting ɗin da kuke da su, akwai abubuwan da duk ina da su a waya da maganganun da kai tun kafin ka yi huɗubar Juma'a ɗin, kake batun irin martanin da za ka yi mana mai zafi, za ka bi ta kanmu, za ka yi mana kaza, za ka yi mana kaza. Wannan yake nuni, Allahu a'alam, yake nuni da cewa watakila ko ya zamto abubuwan da mutum yake yi ba nufa Allah subhanahu wa ta'ala yi ba, wanda wasu daga cikin waɗanda
Yawwa, kace wasu chatting da muka yi da su, na ce wai da a mayar muku da martani mai zafi kaza kaza kaza. Ni na gaya maka ai a Amina Kano ni ba wanda muka yi chatting da shi. Wannan magana an yi ta ne a fili a majmu'a ta lajanat benene ahli sunna, lajanat tanasu kai ana aka yi shi da su Malam Kakisu, da su Alkanawi, da su Ahmad, kowa in ka koma akwai comment din da yayi. Ba magana ne chatting da wani ba. Wani ya je ya kinkisa maka a gefe ya ce mun yi chatting da shi. Muka chatting waye da shi? Ya faɗi sunan zamana, ka faɗi sunan zamana. Muka yi chatting kaman yaya? Muka yi chatting kaman yaya? Eh, kuma cewa in ma na ce zan mai da martani mai zafi, mai da martani mai zafi shi nuna ba don Allah yake ba. Ka ce wai la'alla ma wannan abin da ake ba don Allah ba ne. To wannan kuma kenan ta hukuma alal niyyat, kana hukunci ne akan niyya. Niyya kuma wannan abu ne wanda yake ba mai hukunci akan sa sai Allah. Baka isa ka shiga zuciyar mutum ka san ga abin da yake nufi ba. Cewa wannan an yi don Allah ko ba don Allah ba, wannan laysa al'amru ilaika. A laysa al'amru ilaika, wannan ba naka ba ne.
Cewa abin da ake ba don Allah ba ne ko don wannan ba al'amarin ka ba ne. Wannan ka shiga gonan Allah, ka shiga filin Allah. Sai yasa ma na ji kila kake amfani da Allah, kake amfani da wata kila. Ni na sani ka shiga gonan Allah. Oh, wato yanzu kenan idan da a mai da martani mai zafi, in ya kamata a mayar, kasancewar an yi da zafi ya ba dan Allah ba kenan ko? Wallahi ina underrating intelligent ɗinka. Wallahi maganganun da kake faɗa babu fasaha, babu hikima a ciki. Qur'ani bai da mai da martani da zafi, manzo Allah bai da mai da martani da zafi. Ai shi mai da martani da zafi ya dangana da irin abun ne. Yanzu dubi da mutumin da manzo Allah yake ce masa afala yaskunu au ko afala yaqudu fi baiti abihi aw baiti ummihi, falyanzur hal yuhda ilaihi. Da manzo Allah yake magana wanda yake je karbo zakka, manzo Allah ce zauna gidan ubansa mana ko gidan uwarsa ya ga za a bashi wannan kyautan. Kaga wannan martani ne mai zafi manzo Allah ya masa. To wannan mai da manzo Allah ya mai zafi sai nuna manzo Allah ba dan Allah yayi ba. Shin mai da martani da zafi yakan fitar da abu daga yi don Allah? Kabiru, ka koma makaranta, ka je ka samu malaman suna su karantar da kai. Kar ka ɗauki rigar malanta ka sa ma kanka, saboda nan an yi maja kayi wa Abdul Jabbar wasu tambayoyi wanda bai ba da amsa ba. Wannan tambayoyin da aka laƙana maka, kowa za a iya laƙana masa ya je yi wa Abdul Jabbar wannan tambayan. Ba ƙwarewa ba ne, ba ilimi ba ne. Kowa aka laƙana masa wannan. Mun san wanda suka laƙana wannan tambayoyin, sai da aka zauna aka tsara tambayoyin da ayi Abdul Jabbar. Mun sani laƙana maka aka yi. Duk wanda aka laƙana masa zai iya wannan tambayoyin, ya kawo inda ya gani a Buhari ko Muslim. Ba ilimi ba ne. Zaka kada wannan ya ruɗe ka, ka ɗauki kanka a matsayin malami. Maganganun ka da kake faɗa suna saba wa aqida na Ahlus Sunna. Ka koma makaranta ka karanci me aqida ta Ahlus Sunna, ka koma ka san aqidunsu, ka san maganganunsu. Mai da martani mai zafi bai fitar da abu daga yi don Allah. Ya kamata ka san haka, ba malamin da ya taɓa ɗan haka sai kai. Mai da martani zafi kuma yanayi ne kan ba da shi, usulubi ne na Qur'ani, yakan ba da shi da zafi, wani lokacin ya sassauta. Haka manzo Allah yake, wani lokacin ya zafafa, wani lokacin ya sassauta, haka abin yake. Kuma wannan bai fitarwa ce ba yi don Allah ba. Ya kamata ka san irin maganganun da kake faɗa. Sai yasa nace in ka faɗi 1000 zan faɗi 1000, in ka faɗi 100 zan faɗi 100, kuma zan jahiltar da kai. Yawwa, ya kamata ka koma makaranta, kana da lokaci, kai yaro ne. Ka daina shigo abin da ya fi ƙarfinka, za ka rusa kanka rusan da ba za ka tashi ba. Yanzu ka dubi comment da mutane suke akan sanarwanka, ya nuna maka kimanka da darajanka ta fita a zukatan mutane. Inda kana ganin maja ta dago da kai, to majan ta danne ka. Wannan shine gaskiyar magana. Amma ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi, kofan buɗe shi, kar ka rufe, kar ka rufe, buɗe shi.
Ke maka waya din daga nan Kano su ne ummul aba'isi wajen raba kan tsakanin 'yan uwa ahlus sunna, waɗanda akwai su da dama, waɗanda da zan yi magana a kansu da na yi, waɗanda.
To idan ka ce waɗanda suke bugo min waya daga Kano su ne ummul haba'is, ummul khawa'is na raba kan ahlus sunna, to idan su ne, me yasa kai ka saurare su kake ba da reference da maganar su? Me yasa? In dai su ne, ya kamata ka saurare su masu raba kan jama'a, har ka ba da reference da su, ka ce na yi chatting da su. Haba Kabiru, maganar ka babu mantiq a ciki, maganar ka babu mantiq. In dai har ka yadda su ne umul haba'is na raba kan ahlus sunna, ya kamata kai ka saurare su har kuma ka ba da reference da maganar su, maganar su ya zama kamar masdari, ya zama kamar ji'i, kana ba da reference da su masu raba kan al'umma. Haba Kabiru, haba Malam Kabiru, hayaki da na kogo, ka san me kake faɗa. Sai za na ce maka kana da lokaci, kai yaro ne, ka koma makaranta, kar ka yi gaggawa. Maganganun ka da kake faɗa akwai tuka, akwai warware, akwai tanakudi, kana naƙadin kanka. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka.
Mun so a nan Kano akwai wanda ahli sunna ne ya zo nan Kano, cikin wanda dukkaninsu sun zo wajenka, amma saɓani ya shiga tsakaninsu. A nan Kano da ɗaya ya zo, ɗaya yana lakca, ɗayan ya ka ziyara shi ma, na ce lallai sai ya je ya ziyarce shi. Amma ɗaya daga cikin wanda suka zo wajen naka, wanda suke kiranka daga nan Kano, shi ba yadda bai baya hana aje a kai masa ziyara. Ta yin wannan su ne suke kiranka daga nan Kano suke haɗa.
Ta yanzu Malam Kabiru, idan an samu saɓani wajen wanda suka zo wuri na, har wani na ce bai dai kai wani ziyara ba, me ya shafe ni wannan? Me ya shafe ni wannan? It's not my business. Bai shafe ni ba wannan. Dama ba a samun saɓani tsakanin ahlus sunna ne? Ba a samun saɓani ne? Ba a samun saɓani ne dama? Me Allah ya ce zai yi nazu'un saran tashin kiyama, wanda za'ana ma fi qulubihim min gillin. Dama wani akwai shi. A'a. Dama babu gillu tsakanin ahlus sunna ne? Ai wannan gillu yana nan, Allah ne halicci mutane da shi, yana nan. Ran tashin kiyama ne za a cire shi inda shigar da mutane aljanna.
Wannan bai shafe ni ba. In suna da saɓani tsakaninsu, wannan bai shafe ni ba. Zuwan su wuri na shi ne dai sa sun yi saɓani kuma shafe ni? Har kana ba da reference kana ambatansa? Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka.
Da yan uwanka Ahlus Sunna. To fatan da muke yi shine ka ja girmanka, ka ja shekarunka, ka san alal akalli shekaru sun ja maka da ya kamata ka zauna da yan uwanka Ahlus Sunna a lafiya, kamar da kake faɗa mas'ala ta.
Yawwa, alhamdulillahi, alhamdulillahi, na ja girma na, amma jan girma na ba zai hana kuma wani marar tarbiyya wadda ‘'ya'yana ma sun ishe shi ya yi magana kuma a ƙyale shi ba. Inda kai ka san girman nawa, kwata-kwata wannan matsala ma da bata taso ba. Da ka san girman nawa, da ka san mutuncin nawa, da wannan kalmomin da ke amfani da su, da ma baka amfani da su ba. Inda ka san girman na, ka san mutuncin nawa, to amma baka sani ba. Idan yaro shi bai ja karancinsa ba, bai ja ƙarancin shekarunsa ba, bai zama mai tarbiyya ba, bai zama mai ladabi ba, to idan babba ya mayar masa da martani ba laifi ba ne, ba laifi ba ne, yawwa, ba laifi ba ne, yawwa, ba laifi ba ne. So da kai inda kana ganin mutunci na, ai ka kalma ka siffanta kalma na ma da taratsi, ai bai taso ba. Ina da 'ya'ya kaman ka wanda kuma za su yi maka martanin, amma ni ba dan bar su ba, ba dan bar su ba. Amma saboda kai ga abin da ka zo ka faɗa, kai a da'awarka irin naka na sunnan ba sanin na gaba, magana da ka yaba ma abokinka ita ka yaba ma kowa, ko da ya aife ka, ko da ya jika da kai, kai a wurinka wannan shine sunna, kuma kai ka tada wannan abun. Albadi azlam, ina maimaita maka wannan kalma, albadi azlam, wanda ya fara shine azzalumi. Inda baka tada wannan magana ba, ba ku yi wannan muhadara ba, wallahi ba ruwana da kai, bai shafe ni ba. Kai inda matsayin ka ma na Kabiru kaje kai ba dan da wannan ƙungiyar taku ba, ba dan har kun kira muhadara ba, wallahi da irin wanda suke shiga social media na su yi, baran ce ma komai ba, suna nan da yawa sun yi. In na zo kansu ma wucewa ma nake, daga na ga ainihin headline din, daga na ga maudu'in wucewa nake, saboda kada ma in saurare shi in samu in ji wani abu da zai samu mai da martani, amma kai ka jawo. Saboda hakan nan ya kamata kai in kana da tarbiyya, kana da ladabi, ka ga kiman na gaba da kai, ka san magana da ka furta masa. Yanzu wannan maganganun da kai, akwai waɗanda ko kuɗi aka ba su ko me aka ba su ba za su furta musu ba, saboda suna da tarbiyya, sun san kimata, sun san daraja na, sun san aikin da nake ma wannan addini, sun san aikin da nake ma wannan sunna, ba dare ba rana. Amma duk kai baka gani ba, kai baka gani ba, yawa, kai baka gani ba, saboda illa ta maja, saboda tasirin maja da ta kawo fitina tsakanin Ahlus Sunna, ita ce, ita ce. Yawa, dan ka daɗaɗa mu waɗansu rai. Allah ya sawwaka, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka. Amma ni ban so ba da aka ce wannan raddin da baka yi shi ba, ka yi shi mana, don Allah ka yi shi, don Allah ka yi shi. Kai ka ce in na sake magana za ka yi, to ga magana na sake, ga magana na sake. La'alla kai na ga kai kila baka san ni ba, baka san ni ba. Da ka sani da baka yi wannan maganar ba. To amma yanzu ƙofar ta buɗu, don Allah kar ka rufe ta, ka bar ta a buɗe. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Alhamdulillah, wannan shine ya ca Izala, Wahabiyya, Salafiya suka fara samun rigima a tsakaninsu. Ana nema dai rigima tana nema ta yi ƙarfi sosai tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da su Baffa Hotoro da kuma wannan ɓangaren rashin wannan ƙungiya ta Izala akan dai taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gaskiya ɗaya ce, inda gaskiya ce za ta bayyana. Ga shi dai a cikin Wahabiyya dai suna nema su rushe kansu da kansu. Allah dai ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta. A ci gaba da kasancewa da wannan tasha don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.